Ƙoƙarin kake a ƙarƙashin ka kada a yi zalunci, a ƙarƙashin ka ka a tauyewa haƙƙin wani, ƙarƙashin ka ka a yi mene, domin akwai masu addu'a. Addu'a, wattaqi da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bain Allah hijab. Wanda aka ka zalunta fa, in ya tafi ma addu'a sai ta kama ka, duk mulkinka, duk kuɗinka, duk ɗagawarka, duk girmanka. Kisa ɗaya daga cikin alkhulafa lokacin Abbasiya, da yake sarki ne shi, sun yi abin da suka ga dama da 'ya'yansa, sun zalunci mutane, sun kwaci kayan mutane, sun kwaci, sun fantama cikin dukiya. 'Ya'yan shi ba su ban talauci ba, aka yi juyin mulki, aka watsa shi cikin kurkuku da ɗansa. Ba wuta, ba shimfiɗan kwana, ba abinci, ba komai, ga su a daddarar daryan ƙasa suke kwana cikin duhu, haske ma na a ci balbal ya gagare su, a ɗaure kuma da sarƙa suna zaune. Ɗan ya kalli baban gwamna ya ce, ya abba, ya baba, ji abin da duniya ta mana yanzu, mu ne haka ya baba? Wani irin juyin waina ne wannan? Fitila mu gani ta fi ƙarfinmu, gurasa da talaka yake ci ta fi ƙarfinmu. Yau muna fama da nama da zuma da 'yan shila da ɗawisu da menene da kuyangi da kayan marmari, amma yanzu gurasa ta fi ƙarfin ya baba. Gwamnan ya ce mai, ya ce, ya kai ɗan ɗana, addu'ar wanda muka yi ta zalunta ne, sun kasa bacci da daddare suna ta yi mana, mu muna can muna ta munshari, ita ce Allah ya fara karɓa. Ya ce, ya ɗan ɗana, Allah ya zo mana ma da kyau da muka ɗanɗani wannan abun a duniya, bai ƙyale mu ba sadda muka mutu. Ya ɗana, ya ce, abin da muka shuka ne yanzu muke girma. Ya ɗana, mun toshe kunnuwanmu ga kukan talakawa, yanzu ko mun kira Allah, Allah ba zai amsa mana ba. Haka gwamnan nan ya taiwa ɗansa, ya ce, ya ɗana, kai kake da sauran rayuwa a nan gaba, to yanzu wannan ya zame ma darasi, ka sanya za ka mu'amalanci duniya. To kaga wannan ita ce abinda mutum kullum a rayuwarsa ya kamata ya rinka tunawa. In kana gwamna, in kana shugaban ƙasa, in kana minista, in kana vice chancellor, in kana permanent secretary, yin sahabbai da manyan bayi ba su mishi fa'ida ba. Yace amma al-ihsanu fil fi'li, amma ihsani wajen aiki, ai fil mu'amalati ma'al khalq, wajen mu'amala tare da mutane, fa yakunu fi ma zada alal wajib shar'an, shine ya kasance ka ƙara a to amma me in bayar da 10 over 40 kafin shekarar da ta zo na dukiyata, na ƙara akan wajibi, to wannan ihsani. Wajibi a kaina in an yi abinci sai ya yi rara zan bayar, domin wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul af, ai al-fadl shine wajibi. To amma me ziyada alal wajib? Bai yi rara din ba, in yi squeezing, in rage kwano na in kai wa wani. To ƙari akan wajibi shine ihsani wajen mu'amala. Ko menene? In zo na ce ma assalamu alaikum shine wajibi, amma in ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, in ƙara akan wajibi. Mujarrad in na zo na iske mutane na ce assalamu alaikum, addaitul wajib. Amma in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na yi ƙari akan wajibi. To duk wani abu na mu'amala da mutane da za ka ƙara akan abin da yake wajibi, malam ya ce to shine ihsani, ka yi ihsani kenan. Ya ce wa yadkhulu fil ihsan, abin da yake shiga a cikin ihsan, jami'ul aqwal wal af'al, dukkan wasu maganganunka da ayyukanka, ma'a sa'iri asnafil khala'iq, da dukkan sunfi na halittu, mutanensu da dabbobinsu, illa ma harrama shar'ul ihsanu ilaihi, sai abin da shari'a ta haramta ka yi ihsani a kan shi, to shine kaɗai ba za ka yi ba. Hazihi mas'alatun muhimma laha dawabit. Yace wannan mas'alar ta ihsani ga dukkan bayin Allah, sawa'un musulmi, kafirai, dabbobinsu, kowane khala'iq ne, akwai ihsanin da za ka yi mar.
Yace wannan matsala ce mai mahimmanci kuma tana da ƙa'idoji, tana da sharaɗai. Wa tandariju tahta qadiyatil wala wal bara, tana shiga ne ƙarƙashin alwala, so domin Allah, wal bara, da kuma ƙiyayya domin Allah, wal muwala wal mu'ada, wane ne zan jibinci al'amarin shi, wane ne zan yi gaba da shi, duk tana cikin wannan. Ihsani kaga ai abin da aka so ka so muminai shine alwala, duk masoya Allah da masu bin Allah da masu addini da masu musulunci, waɗannan wajibi ne akan ka kaso su. To akwai albara, shi kuma duk wanda yake kafiri mai fito na fito da addini ka barranta da shi. To ya za ka mai ihsani tare da barranta? To shi yasa malam ya ce matsala ce da take da buƙatar ƙa'idoji da sauro. Na barranta da dukkan kafiri, duk wanda yake cewa Kirista ne salisu salasa, na barranta da shi. Duk wanda yake cewa inna Allah salisu salasa, na barranta da shi. Domin Allah ya ce mun laqad kafara allazina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Na barranta da shi. Amma menene kuma zan yi mu'amala da shi ta zamantakewa ta kamar yanzu a Najeriya da shi? Zan duba an ga wani irin fa'ida zamantakewa tawa da shi za ta kasance. Duk yanda ya ɗau gabar abu, ni kuma ya kamata in yi mu'amala da shi. Shin zai bayu dan yana kafiri in zalunce shi? Kawai kuɗin arna ne a ci? Ba zai yiwu ba. Ba ni da wannan tunanin a musulunci. Zai yiwu dan suna rigima shi da wanda yake musulmi ne, dan ina da muwalati shi na musulmin ne bai da gaskiya, in ce shi ne mai gaskiya? Ba zai yiwu ba. To in ka duba sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga mu'amalarsa da kiristoci, mu'amalarsa da Yahudawa, mu'amalar ko bai sauka ba da alwala wal bara din, saboda akwai wani hadafi da musulunci yake so da su, wani manufa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nasarar Najran suka zo ranar Sunday wajen shi, kuma ya ce su shigo masallaci. Suka shigo masallaci da takalmansu da cross ɗinsu da janjaminsu da komai ɗinsu suka fito. Aka yi ta tattauna da su har la'asar ta kawo. Manzo Allah ya ce ku tsaya mu yi sallah. Suka koma baya, manzo Allah ya jam'i ya gama sallah, yana gamawa shugaban kiristan ya tashi a cikin masallaci, ya Rasulullahi, mu ma lokacin ibadar mu. Yace to ku koma baya ku yi. Suka tsaya daga bayan masallaci, suka kira Almasihu, suka yi kiristancin su. Manzo Allah yana zaune, suka gama. Suka yi sabin na coci a masallacin manzon Allah kuma yana zaune. Saboda hadafi. Suka gama sabin ɗinsu coci, suka zo kuma aka ci gaba da tattaunawa. Kafin magariba kusan 2 over 3 ɗinsu sun musulunta. To shine hadafin. Yanzu da ya ce musu ku arna ku fita daga masallaci, a nan za ku kira, fita za su yi tafi Najran, ko ma za su yi ta kiristancinsu. Manzo Allah ya ce ku yi. To ashe kenan musulmi yana da hadafi, ba wai ɗan sai na rama ba ne. Mu Allah ne yake rama mana. Mu muna bin menene zai amfanar da rayuwa a zauna lafiya, addini ya ci gaba ba tare da wani ya yi shakkar nagartanmu ko ya ce azzalumai ne mu ko ba mu da adalci. Babban abin da musulmi yake tsoro. Kuma in ka duba tarihin musulunci, duk zaka ga sahabban manzon Allah abin da suka kiyaye kenan. Anan mun ba da kissa Amr bin al-As da su Jafar bin Abi Talib a Habasha. Kafiri a duhun da ya zo shi yake tabbatar da su, yana ma ziyada, yana ƙari akan abin da aka tambaye shi. Amma mu haka ne yanzu? Har ka gwammace ka je shagon Kirista da ka je shagon musulmi ka sayi abu. To a wani musulunci kai da kake da nassi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qada. Haka ba manzo Allah ya ce Allah yana son bawa mai sauƙi in zai saya, mai sauƙin riba in zai sayar, mai sauƙi in zai hukunci. Allah yana son bawan wannan.
Amma har yau mu gwammace wai ka je shagon wanda ba musulmi ba, kuma yana takama musulunci, bal musulunci ma mai igiya, yana cewa ahlus sunna ne shi, amma yafi kowa tsada a kasuwa. Shagonsa duk abin da kaya in ya ga shi kaɗai ne da su, an shiga uku. Kuma sai sunna da an kira sallah, Allah, ƙarfe 1 ya ɗauko asuwakinsa, ya taje gemu, ya fito. Yana ta wahalar da kansa ne. Ba wata sunna, ƙarya yake wallahi, ba wata sunna. Ai sunna ita ce a mu'amalarka a ga sauƙinka. Wannan shine musulunci na aikace. To ashe yanda za ka yi mu'amala da mutane a cikin ihsani, in ka duba wannan dai, in ka je littafin Madarijus Salikin Ibn al-Qayyim, maganganun da yayi da ahlus sunna suna karanta littattafai da maganganun su Ibn al-Qayyim, su Ibn Taymiyya, da ba su tsinci kansu a wannan ba. Da ya rinka kawo misalai addawaƙi na mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, na hika bal ma ba musulmi ba, da musu wannan musulmi mu'amala da su mu'amala ce ta ithar. Ai mu'amala da musulmi shi a wajen musulmi matsamala ce ta fifita shi ko kuma darasta shi daidai wa daida. Wannan ita ce mu'amalar musulmi. Mu'amalar ka da wanda ba musulmi mu'amala ce guda biyu: imma ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ko kuma la yu'minu li akhihi hatta yuhib, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan ita ce mu'amala ta musulmi. Shi musulmi in ma dai in so in rasa shi ya samu, wannan ita ce isar, ƙwaƙƙoluwar daraja, ko kuma in samu ya samu 50-50. Wannan ita ce mu'amala tsakaninka da musulmi. Dama in ka ji ana mu'amala kyakkyawa da ya za ka yi mu'amala, to tsakaninka da wanda ba musulmi ba ne ba. Domin ba ka taɓa samun cikakken imani ba har sai ka yarda da wannan 50-50, in samu ya samu. Shi yasa ko riba ka samu ta kasuwa, ko ɗaukaka ka samu, ko kuɗi ka samu, to za ka rinka kallon ‘'yan uwanka musulmi kana ta musu addu'a Allah sa kowa ya samu. To wannan ita ce fa daraja ta ƙarshe da za ka yi mu'amala da su. Ba darajar Allah ya sa Allah ko ni baka bani abincin gobe ba, Allah ba ta ni nake ba, ka ba musulmi ‘yan uwana. Wannan shine isa. Ya Allah, ina neman buɗi a kasuwa, amma ka buɗa ‘yan uwana musulmi kafin ni. Ya Allah, ina neman arziki da halal, ya Allah ka ba ‘yan uwa musulmi kafin ni. To wannan shine isa. Ko kuma ya Allah, in a buɗa mun, a buɗa ‘yan uwa musulmi. To wannan shine darajar ƙarshe ta mu'amala da musulmi ‘yan uwanka. To sai dai a kawo ma dawaɗin na musulmi, mu'amala da wanda shi kuma ba musulmi ba. Malam ya ce wa min adna wa aqalli maratibul ihsan, ya ce yana daga cikin mafi ƙasa da ƙarancin martaba ta ihsani ma warada fi sahihaini, abin da ya zo a littafin Imam al-Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Sayyidina Abu Hurairah, ya ce annamra'atan baghiyan, wata mace karuwa. Albaghi ya ce hiyal mar'atu zaniya, ita ce wata mace mazinaciya. Ra'at kalban, sai ta ga wani kare, yalhasu, yana lallegi a gaban rijiya, min al-aqash, saboda tsananin ishirwa, ya'kulu thara min shiddati al-aqash, har yana cin wannan tabo din da ƙasa mai lema saboda tsananin ishirwa. Fa naza'at muqaha, sai ta cire takalminta, khuffa khuffinta, wa huwa allazi yalbasu fil qadam, shine yulbasu fil qadam, shine abin da ake sanyawa a kafa. Fastaqat lahu bihi, ta je ta ɗebo ruwa da wannan takalmin, fasaqathu, ta zo ta shayar da wannan karan iyahu ruwan nan, fa gufira laha, Allah ya gafarta mata. Wannan fa shine akallin darajar, ba mutum ba ta yi wa, dabba ta yi wa. Innahu al-ihsan ila hayawan, ashe mafi ƙarancin ihsani shine kuma ihsani zuwa dabbobi. Yace intabi, ya ce a wannan hadisin ka lura da wasu abubuwa: al-ihsanu ila al-kalbi wal hayawan wa sa'ir al-makhluqat adna maratib al-ihsan. Yace kautata kare fa da sauran dabbobi Da sauran halittun da ba mutane ba, wannan shine mafi ƙarancin martaba ta ihsani. Wa ma'a zalika, tare da wannan matar, gafara Allahu azza wa jalla bi hadhihi martaba, da wannan mafi ƙarancin ihsanin Allah ya gafarta mata. Libagi wace ce? Karuwa ce fa ta aikata mafi ƙarancin ihsani, kuma Allah ya gafarta mata. Martabatun daniyatun min al-ihsan laysa min tahira. Yace martaba mafi kaskanci, mafi kankanta, mafi ƙasa na ihsani, ba ma daga wajen tsarkakakkiyar mace ce ta aikata ba, wala min sharifa, ba mace ke kamammiya maɗaukakiya ba, bal a'a, min bagiyin, daga karuwa mazinaciya. Gafara Allahu azza wa jalla laha zambaha bi zalik, Allah ya gafarta mata duk zinar da ta yi akan wannan abin da ta yi wa kare. Fa iza kana Allahu tabaraka wa ta'ala, malam ya ce to in Allah madaukakin sarki ya kasance bi rahmatihi wa ihsanihi yaghfiru dhunuba, da rahamarsa da ihsaninsa yana gafarta zunubi, wal khataya, da laifuffuka, lil bagaya, da karuwai, fa kaifa yakunu ihsanullahi ma'a man wahada rabbal baraya? To ya ihsani in ka kyautatawa wanda ya kadaita Allah, mumini musulmi na ƙwarai, shi ka zo kama ihsani, ka shayar da shi ruwa, ka ba shi abinci, kai mata tufafi, ka kai 'ya'yansa makaranta, ka ba shi kuɗin magani, ka biya ma kuɗin haya. Wannan mumini ne, Ahlus sunna, muwahhidi, wanda kullum kuke sallah da shi, ka kanshi cikin matsala, kai mishi wannan. Kuma kai ba mazinaci ba ne ba, mutum ne kai ma mai addini. To kai yaya magana wai batun Allah ya gafarta ma? In an gafarta karuwa, kuma wanda ta kyautata kare, wanda yana daga cikin, a cikin hayawana din ma, a cikin dabbobi yana cikin mafi kaskantar dabba, tunda gara ma mage da in ta sha ruwa ta yi lallagi ta shiga jikin ku babu komai. Amma shi aka ce ma in ya lashi ma plate na abinci, ku wanke shi sau bakwai saboda najasa ne. Aka ce ajiye shi a gida haka siddan, ba gadi ba, ba kiwo ba, kullum mutum sai an ɗauke man lada daidai dutsen Uhudu in ya ajiye shi a gida yana kiwo. To akwai irin rashin daraja irin na kare? To ka duba, shi aka wa ihsani aka gafarta zunubai. Waye ihsanin? Karuwa ce ta yi. To ina malam ya ce mana ina mai tsoron Allah mumini yayi wa mai tsoron Allah mumini ihsani, to shi wata daraja zai samu? To abin da malam yake so ya ƙara na mana, ya daidaita mana mu fahimci ashe taimakon bayan Allah fa da agaza musu da musu ihsani ba ƙaramin abu ba ne wajen Allah. Duk wanda ya zo ya neme ka, ba ni kaza, ko kuɗinka kenan ka raba ka bashi, amma ba za ka iya bashi duka ba. Wannan shine ka'idar da zaka sanya wa kanka a rayuwarka. Duk wanda kuka fito daga masallaci ko wajen ibada ya tare ka ya ce da Allah kuɗin mota nake so, ɗauko ka bashi. Ko kuɗinka kai ka tafi a ƙasa, ɗauko ka bashi. Duk wanda ka fito daga masallaci ya ce yunwa nake ji ko ban san me zan kaiwa, ɗauko ka bashi in kana da akwai. Ko ba naka, ko kai ba wanda zaka ci abincin, ɗauko ka bashi, ka ƙyale Ubangiji, ka ga yadda Allah zai ma tun daga duniya. Saboda Allah ne hankaɗo ma wani wanda zai gafarta ma zunubanka ka shiga aljanna salin alin, ya turo ma shi. Shi yasa ma har ya zo, wataƙila ya yi kaɗanawa, ya yi kaɗanawa, in same shi ka in same shi, in same shi yau gobe, har wani lokaci ya yi ta maza ya tare ka ya ce da Allah taimaka mun zan je gida. To ka taimaka mishi. Ba abin da za ka yi wannan a rayuwarka in ba ka taimaka mishi ba. Ba ruwanka da dubu ta ɗaya, 500 ɗina, menene, duk abin da yake ajihunka ɗauko, ko ku raba ko ka bashi duka in kaɗan ne. In ka riƙe wannan zuciyar a kake mu'amalantar mutane da haka, to ka tuna, ka tsaya kawai ka ga sakamakon Allah.
Shine ihsanin da malam yake magana, kai wa mutanen kirki, bayan Allah na gari, ya tafi ya yi ma addu'a, ka gani, ka ga yadda addu'a za ta karɓi a wajen Allah da kai da zuriyarka. Allah ya ma albarka kai da ‘'ya'yanka, ka ji yadda addu'an nan za ta bi ka. Ya ce fa ila haƙiƙatil ihsan, to haƙiƙanin ihsan tarji'u furu'u wa usulu, tana koma zuwa wani yanki da ginshiƙai wa adabul mu'ashara, da ladabban mu'amalanta da rayuwa da mutane. Kullu fil mu'amalati was suhba, dukkan su suna taruwa ne wajen mu'amala da abokantaka. Duk abin da kaga ihsani, furu ɗinsa da usul ɗinsa da ladabbai, dukkansu ana haɗa su ne a cikin mu'amalarka da mutane da kuma abokantakarka da mutane. Abokanka ya zaka kyautata musu, waɗanda kake mu'amala da su, wasu Allah kawai a masallacin nan ya haɗa ka da su. To babu wasu ‘'yan uwa na fitattu a wajenka fiye da wanda Allah ne ya haɗa ku tare. Ba dan masallaci ba da ba zan taɓa sanin wannan ba. Ba kasuwa ce ta haɗa mu ba. Kasuwa ko ina so ko ba na so, nema ya zo na zo nema, in na taimake shi zan samu lada. To ina wanda Allah ne ya haɗa ku? Ba wani abu ya haɗa mu da shi ba, itikafi ya haɗa mu. Ba wani abu ya haɗa mu ba wajen karatun Alƙur'ani, ina tsaya in yi izu 3 na ganshi yana tsayawa. To kaga irin wannan mu'amalar da abokantaka ita mutum yake tsarkakewa fiye da kowace, ko da kowace mu'amala ana so ka yi ihsani, amma mu'amalar da ta haɗa ku da Allah, to shi ya kamata ka fifita, ka taimaki al'umma wanda baka san su ba. In ba dan masallaci ba ka taɓa ganin shi ba a duniya, in ba dan sallah ba ba ka taɓa ganin shi, in ba dan karatu ba ba ka taɓa ganin shi ba. Allah ya kawo shi, Allah ya kawo ka har ka san shi, to ya kamata ka taimaka. In ka ga yana da buƙata ka taimaka mishi, shine dan uwanka na addini. Yace wal afu anil huquqi, kuma tana komawa haƙiƙaninta da afuwa dangane da haƙƙi. Haƙƙinka ka rinka afuwa da shi, ba kai duk wanda ya taɓa ma abu ba sai baba ta gani sai an biya ka. A'a, duk wanda ya taka ma ko ya karya ma zai samu afuwarka, yana da confirming. In dai wane ne ba kayan wane ne ba, bai da matsala, alhamdulillah, aji ana zuwa zai ce ya yafi. To abin da ake so kenan, afuwa dangane da haƙoƙinka. Yace kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wal afina anin nas, masu afuwa ga mutane, sai ce wallahu yuhibbul muhsinina, lalle Allah yana son masu ihsani. Ashe da afuwa dole mun zamanto masu afuwa, kuma babu aula kai afuwa ga wanda yake kusa da kai, kai afuwa ga matarka, mun babu aula, kai afuwa da ƴan uwanka, ƙannanka da yayyanka, kai afuwa ga ƴaƴanka, kai afuwa ga maƙotanka. Wannan su ne hammushai da za ka yi afuwa gare su. Duk abin da matarka ta ma, ka zama to kana afuwa a gare ta kamar ba a yi ba. Kana ƴaƴanka afuwa, kana yayyanka da ƙannanka afuwa akan laifuffukansu. Sannan kana wa maƙotanka afuwa. Maƙocinka ya yi abin da ba daidai ba, ya zo, na yafe ma, na ma afuwa, ba wani abu. Ya zubar ma da wani abu, an ma ɓarna a gida, ka zo ka ce a ba komai, na yafe. Wannan shine afuwa. To shi ma yana daga cikin, malam yace yana daga cikin ihsani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin Madarijus Salikin, yace al-ihsan ala salasi darajat, yace ihsani yana da cikin darajoji guda uku. Ad-darajatul ula, kamar yadda muka faɗa a baya, yace al-ihsanu fil qasdi, ihsani na zuciya, fil niyya, wajen niyya, bi tahzibihi, da tsarkake shi, ai bi tahzibil ihsani ilman wa ibramihi azman, da tsarkake ihsani da ilimi, ka san menene hukuncin kaza, me ilimi ake yin kaza, ya ake yin kaza, me hukuncin kaza. Wa ibramihi, ka kullahi, azman, da azma zaka yi, Wa tasfiyatihi, kuma ka tsarkake shi halan nan take, ka yi shi, ka yi shi nan take. Wannan ita ce daraja ta farko. Duk abin da za ka yi, ka kyautata niyya, ka tsarkake niyya, ka yi iliminsa, ka yi azuma mai kyau, kuma ka yi shi. Da zarar niyyarka ta bayu bawa na kaza, to ba shi. Yana daga cikin abubuwan da ba a son jinkiri, domin shaidan ya fi ko ina shiga. Ka rinka sa ranar kyauta. To wannan ita haɗari ce. Duk wanda Allah ya jarraba da wannan, to zai zama mai mummunar sum'a, mara cika alƙawari, ƙasƙantacce a talakawa. Duk wanda zai zo, mutum ya zo ka ce mar, "To je ka, gobe ka dawo zan baka," mawuyaci ne ka bashi. Abin da ake so, da ka ƙulla niyya zan bashi 1000, ba wani maza ka ɗauko kafin shaiɗan ya shigo, ungo, je ka, ka gama da shaiɗan. Amma je ka bayan la'asar ka dawo. To da ya tafi sai shaiɗan kuma yanzu kai 1000 ka kawai aikin miyama. Wannan fa 'yan maula ne, gobe ma dawowa zai yi in ka bashi. In ka ga mutum a rana, a inuwa ka kai shi rana, sai a rana ka kai shi inuwa, sai ya kai ka rana. Ai ba 'yan goyo ba ne ba. To shikenan, sai ka zo, sai ka zo, eh to an samu matsala ne, an yi kaza, shikenan. Na farko dai ka yi alƙawari baka cika ba, ka sa man rai, ya tafi duk yayi budgeting ɗinsa, ya zo bai samu ba. Da laifin karya alƙawari, da laifin baƙin cikin da ka ƙunsa mishi ya tafi, da laifin da kai wa Ubangiji ka yi faɗa abu ba ka yi ba, to wannan duk zai tarar ma. Haka siddan kai ka ja kanka. Shi yasa nan take in kana so, in abin kyauta ya zo ma, in taimako ya zo ma, aka zo a taimaka, inan take a wuce wurin, babu wani je ka dawo. Wannan shine kai tasfiyar abu, ka yanke shi nan take. Ad-darajatu thaniya, daraja ta biyu, al-ihsanu fil ahwal. Ihsani kuma a halayen da kake samun kanka. Wa huwa an tura'iha ghayrak, shine ka rinka ganin, ka kula da waninka. An tura'iha ghiratan, kai ka rinka kula da kishi. Wa tasturuha tazarrufan, kuma ka rinka sitirta ta a nan take. Wa tusahihuha ta haƙiƙan, ka rinka inganta ta a nan, tabbatar da ita. Yace wal muradu bi mura'atil ahwal hibzuha, abinda ake nema da kallon yanayi shine kiyaye ta, wa saunuha, da kare ta, giratan alaiha an tuhawwal, kana kishin kada ya canza halin nan naka, to kana kishin kada ya canza. Zaka kiyaye halinka, ɗabi'arka ta ƙwarai, ka kiyaye aikin alherinka, ka kiyaye halin da kake ciki. Fa innaha tamurru marra sahab, domin tana shuɗewa kamar yadda gizagizai suke shuɗewa, wato hadari. Wa takunu mura'a aidan bi dawamil wafa, ya zamanto kana lura da dawwama wajen wafa'i. Duk wanda ya ma abu ya kamata ka kyautata mushi, ka cika. In alkawari ka ɗauka, ka cika. In wani ya ma abin kirki, kamar wafa'i. In wani ya taimake ka lokacin da baka, ka taimake shi. In wani kana da wannan. Wa tajannubul jafa, ka guji jafa'i da yi wa mutane sharri da faɗar baƙan magana da mummunan magana, to ka guje su. Wannan shine daraja ta biyu. Halinka da kake kiya, ka kiyaye shi, ka yi kishin zama mutumin kirki, kuma ka kiyaye wannan nagartar taka ta kirki, nagartar taka ta kyauta, nagartar taka ta afuwa, nagartar taka ta hali mai kyau. Sannan ka riƙe maganganunka, ka zama mai wafa'i, ka kiyaye dukkan wani jafa'i. Yace ad-darajatu thalitha, daraja ta uku, wa hadha min mati' kalam Ibn al-Qayyim. Yace wannan yana daga cikin mafi kyawun maganganun Ibn al-Qayyim fil Madarij, a cikin Madarijus Salikin. Qala, yace al-ihsanu fil waqti, kai kyauta a cikin lokaci.
Wa huwa alla tazayala al-mushahada abadan, kada ka nisanci ganin Ubangiji maɗaukakin sarki, kana tare da shi har abada. Wato duk abin da za ka yi, ka nufi Ubangiji. Duk abin da za ka yi, Allah kake kallo. Ko menene a rayuwarka, duk ko magana za ka faɗa mutum, to ka tuna me matsayinta a wajen Allah. In aiki za ka yi, me matsayinsa a wajen Allah. In wani raddi za ka yi, in wani abu za, duk abin da za ka yi ya zama to ba ka nisanci Ubangiji maɗaukakin sarki ba. Wa Allah takhlita bi himmatika ahadan, ka cakuɗa himmarka da wani Allah ba Allah ba, ka rinka ganin wani Allah zai ma wani abu. Wa taj'alu hijratuka ila alhaqi, ka sanya komawarka zuwa gaskiya sarmadan har abada, ita ce duk inda ka ga gaskiya ita ce ɗabi'arka, za ka yi ta. Wal ma'ana, malam ya ce ma'ana an ta ta'allaka himmatuka bil haqqi wahdahu, ka jingina himmarka ga Ubangiji maɗaukakin sarki shi ɗaya. Wa Allah ta ta'allaqu bi ahadin, kada ka rataye zuciyarka ga wani ghairahu subhanahu wa ta'ala, koma waninsa. Wannan ita ce darajatu salisa da Ibn al-Qayyim ya kawo. Kaga kenan ita ce mafi ƙwaƙƙoluwar daraja da zaka sa mushahada a tare da kai, kuma ka sa Ubangiji maɗaukakin sarki a dukkan lamarinka da himmarka da ayyukanka da duk abin da zaka yi. Sana'arka ce, kasuwancinka ne, mu'amalarka da mutane, ka ƙyale mutane. Wallahi mutane da kake gani ga baki ɗayansu, ba wanda ya isa ya ce a yi ko ya ce ka a yi, ba wanda ya isa ya tarar da abin da Allah ya zartar, ba wanda ya isa ya zartar da abin da Allah ya tare. Ka ƙyale mutane. In ka nemi yardar Allah, to mutane dole sai sun zo sun yarda da kai, ko suna so ko ba sa so. Kawai kai dai ka yi dan Allah. Kuma hanyar yi dan Allah da hanyar Allah tana da wahala, ba a fahimtar ta da wuri. In za ka shekara 20 kana abin kirki, a wajen wani fa har yanzu munafunci ne, ɗan san a iya ne, ɗan san iya yi ne, shi dai a ce man nagari, shi dai burinsa kawai a ce mai yafi kowa. Amma iskanci ne yanzu kana yi za a sallama ɗan iska ne kai. Shi minti ɗaya ake yin sa. Yanzu na fita nan gun na samu wuri ɗaya, na rock ɗaya na buga, a ɗan iska ne. Ittifaki, ittifaƙin shi iskanci lokaci ɗaya ake yin shi. Shi sai sa iskanci ba abun burgewa ne ba, amma nagarta ita ce abun burgewa. Sai ka shekara 10 kana nagarta, maƙocinka a kasuwa yana jira akwai dalilin da yasa kake yi. Duk sauƙinka a kasuwa yana munafunci ne, so yake duk ya tare ko su toma ya hana mu ciniki, shi yake, shi yasa yake ta rage kaya. Ko ƙyale shi, ƙarya yake a ƙiyar da. Amma ka zama ɗan iska, kaga akwai wanda zai yi musu. Ittifaki ake yi akai. To ashe kenan shine mai tsada, zama na gari, zama na kirki, zama na Allah shine mai wahala. To shine ba za ka yarda da mutane ba, saboda ba sa son ka zaman haka. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka kawo mana sauƙi a ƙasanmu. Allah ka kawo mana sauƙi, ka iya mana, ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk abin da zai kawo mana tashin hankali, ya Allah ka mana maganinsa. Duk abin da zai kawo mana sauƙi a rayuwarmu da kwanciyar hankali, Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da ƴan uwanmu. Allah ka haskaka kabarinsu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka amsa mana addu'o'inmu na alkhairi da buƙatunmu na alkhairi. Allah, duk abin da muke roƙo a gare ka, Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka nagartar da zuriyarmu, Allah ka nagartar da su, Allah ka sanya su su zamanto mutanen kirki, ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.